Ya kamata musulmi su bari. Gashi ta intanan ne wannan Isra'iliya ɗin ba suka zo mana. Yanzu ga malami an ce yana jiwa daga wurinsu. Menene kafiri zai gaya maka wanda Allah bai gaya maka ba? Menene yake da shi, shi da ke zagin Allah? An gano wannan? ‘Yan uwa sun kwaso kasusuwan da muka yi na fatuwa guda 8 ne ko sun fitar da su suna yaɗawa. Da yawa sun ɗauka wai yanzu ne muka yi, shekara 12 ke. An fahimci wannan da kyau. Wanda za mu yi yanzu, to shi wannan ya wuce tunanin duk wanda yake tunani. Ai dama lokacin da aka yi ma Aisha ƙazafi, sai da aka yi wata guda ba a saukar da komi bayan. An gano wannan da kyau. Sai da kowa halin shi ya bayyana. Duk wanda zai shigo dagan ya shigo. Aka yi walƙiya kowa ya ga kowa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To duk masu shigowa su shigo. Kaga ƙarshe sai a fitar da abin da yake shine mafi amfani ga kowa. Ina son in ja hankalin mutane, duk mutumin da bai rayu da Malam Albani ba, bai san uslubin da awon shi ba, ya ƙoƙari yanzu ya sani. An gano wannan da kyau ku? Ba don komai ba sai don duk abin da malam ya faɗa, shi fa yana nan yayi rikodin ɗin abin shi ya ajiye da kanshi. Ba wata kalma da ya taɓa faɗi ba tare da ya sajjala ta ya adana ta ba. Shi ba sajjala mai ake yi ba. An gane? Ya gano san wannan shi abin shi da kanshi. Idan ka ga wani abu an rasa shi, to dai sai dai sakacin mu mu ɗaliban shi, amma ba shi ba. Kuma yana ƙoƙarin duk abin da zai faɗi ko ya aikata ya dogara da dalilan da ya yarda da su. Idan waɗannan dalilan suka zama daidai to falillahi alhamd. In ya zama ba daidai ba ne, to a nan malamai sai su zo da abin da suke ganin na gyara cikin girmamawa da mutunci sai a gyara. Amma abin da mu ba za mu lamunta da shi ba, shi ne wata kalma na cin mutunci da ɓatanci da raini kamar yadda 'yan tsagera suka yi, don ba ƙyale su muka yi ba. Don ma kar su ɗauka wai muƙaddima ta sauka a kansu ne wai an ƙyale su. A'a, an ɗan tsahirta ne kafin a ƙarasa musu aiki. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk abin da za a kawo in ya tabbata na daidai ne, muna kan shi mu kuma muna kan kuskure, wallahi za mu bar wannan abu mu bi naka. Mu da shari'a muke da annasikh wal mansukh, mu da muke cewa su Imam Malik sun yi kuskure wuri kaza, dan an ce Malam Albani ya yi kuskure waje kaza, to sai ne. An gano wannan. Amma fa kuma ya tabbata kuskuren ne. In kai ganganci ba kuskure ba ne kace kuskure ne, muka gano ba kuskure ba ne, to ka shirya ɗaukan wankin babban bargo kuwa. Jama'a mun gano wannan da kyau, ka shirya wannan. Don mun gane ɓata addini ka zo za ka yi. Mun fahimci ka shigo dagan ne don kai cin mutunci. Wannan kuma abin da za mu fahimce ka da shi kenan. To kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, bai rayu a banza ya tafi a banza ba. Ka san me kake yi. An gano wannan da kyau ku? Duk wanda zai ka bar shi, amma ka yi cikin mutunci da mutuntawa da kalmomi na alheri, wannan za mu karɓa in ya tabbata gaske ne. Ma wallahi in ya zama ana ƙoƙarin yin tsarki ne da ruwan fitsari, to za mu kawo maka ruwan tsarki mai tsafta, mai tsarki ko mai tsarkakewa. An gano wannan da kyau ko? Ba zai yi mutum ya je ya kashi dagaje dagaje kuma a ce je ka yi tsarki, a ɗauko bokiti guda na fitsari daga sel a bashi a ce kuma ya tsarki ba, zai tsarkaka? To ka san irin tsarkin da kake yi, kuma ka san da me kake yi, kuma ka san a gaban suwa kake yi. Jama'ar annabi kuna fahimtar wannan da kyau? In malamai sun yi magana, duk wani ɗan jagaliya ku ya zauna ya nutsu, ya bar malamai da kalmominsu na ilimi, kalmominsu na mutunci da mutuntawa, To wannan za mu karɓa in ya zama shi ma ba tsarki ne da ruwan fitsari ba. An gano wannan? Amma muddin ya zama wani ɗan jagaliya wai yana tunanin ya samu dama ne saboda alheran Malam Albani sun bayyana, wai ya ce zai shigo dagan, yawwa mun samu dama, yau mun samu dama, bari mi kaza, bari mi kaza. Na rantse da Allah za ku tona ma interfet asiri ne, don billahi da zai sai mun fige mata zani a kasuwa. An gano wannan da kyau ku? Don mun santa ai shekara 12 mun yi magana kanta, sai yanzu ne za mu kasa yi. Ko yanzu ne a ce ba mu santa ba, ko bai karantar da mu ba, za mu ce za mu yi magana a kanta. Kai ka san wasa'il na bincike ya yi sauƙi yanzu ai. Za mu zo za mu yi bayanin hajan suwaye tukuna, me a hadaf ɗinsu, sannan wasu wasa'il suke son su bi don cimma hadafin. Suna da plan A ɗinsu ko plan B ɗinsu ko kaza, ya abubuwan suke. Kaga da ku natsu ku san me kuke yi. Don muna kallon waɗanda suka shigo cikin dagan bayan an fara ta. In waɗanda suka faro ta da kyakkyawan manufa suka yi, to wasu na neman su canza manufanku zuwa ga wani abu. To mu ma ku fahimce mu in mun yi magana. An gano wannan da kyau ku? Kuma za mu yi wannan, kar ma ka ce wai ba za mu yi ba. In ma kai tunanin ba za mu yi ba, to kana ɓata ma kanka lokaci. Kana ɓata ma kanka lokaci. Kuma duk wanda yi gwargwadon maganin shi, gwargwadon ansan shi. Mun gano wannan? Amma muna bi a natse don yi mana tarbiyya. Mu ba mu da garaji, ba ma gaugawa, ba ma sauri. An fahimci wannan da kyau ko? Za mu kalli kowa, za mu ji abin da kowa ya faɗa. Inda gaskiya take, mu Qur'ani ya tarbiyyantar da mu zama minal ladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma za mu gani in interfaith ɗin nan ta da matakai ne na kamar kan musulunci, al-islam, summa al-iman, summa al-ihsan, to za mu gani kuma za a fitar. Mai yiwa matakan matakai matakai ne, an kai ka nan sai a ɗora ka nan. Kamar ka fara daga naziri ne, to kila sai ka je primary, daga nan wajen sai a kai ka secondary, daga nan sai ka je jami'a, daga nan sai ka yi masters, daga nan sai ka dingire. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kila mataki mataki ne, mai yiwa waɗanda suka san abin da suka sani suna matsaki ne na crèche. Kila shi ko Malam Albani ya fahimci harkar ne na ƙololuwa. An gano wannan da kyau ko? Ba mamaki kuma su ne kan daidai ko kuma shi ne kan daidai ko ma wane ne, amma bayanan da za mu gabatar shi zai bayyana muku wannan. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Mu ba tsokace za mu yi ba. Yanda yake in ya ɗauko abu sai ya gama tsintan ƙwarƙwata a kan shi, haka sai mun yi. In mun gama tsintan ƙwarƙwatan sai mu ga alheri ne mu shiga, to sai mu zo mu gaya muku jama'a gaba ɗaya yanzu tsundum. An gano wannan da kyau ko? To gaba ɗaya mun shiga hiwar ɗin mu. Lalle bayanai za su zo, saƙonni na bidiyo za su fito, na hotuna za su bayyana, na sauti za su zo, da kuma na rubutu, na turancinsu, na hausansu da na larabcinsu. Sai kowa ya gane inda aka samu gaba. Wanda suka fara maganan abin da muke kyauta da zato sun yi da tsarkin zuciya, amma waɗanda suka shigo to sun shigo da wasu tunane-tunane da sun samu daman bari su ci mutuncin malam. To ƙaryanku ta sha ƙarya, 'yan maza bisa kanku. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma duk wanda ba zai iya wannan dagan ba ko ya ja jikin shi, ya bar mu da harkar mu kawai. Wasu ma sun taɓa taɓawa, ku je ku sami 'yan tsagera, ku je ku same su. Duk wanda ya shigo mana da tsageranci cikin harkar addini, Allah za mu yi mashi daidai da shi, za a ɗiba mai, za a auna mai daidai da abin da ya siya. An gano wannan da kyau. Mu ba mu ce Malam Albani baya kuskure ba, ku fahimce mu. Shi sa tun da aka yi maganganu mu ba mu ce komi ba, don mun san Malam Albani mahalli ne ne iya yin daidai, kuma mahalli ne Ne iya yin mai kuskure cin da shi ba annabin Allah ba ne. An gano wannan? In ya kuskure, ku gyara kuskuren da hujjoji da dalilai. Kuma ba za mu ce cin da malaminmu ba ne ya magana wai shi kenan duk abin da ya faɗi daidai ne, mu zo muna ta'assubanci. Za mu taɓa wannan ba. Fatoyi nawa ne malam yake a kanta mu ba ma kanta? Nawa ne? Na akwai wani ɗalibin malam Albani da zai ce ba fatoyin malam da ya saɓawa mata yake faɗin saɓaninta? Amma me yasa? Ƙila dalilai ne yasa muka gano fatoyin ba daidai ba ne. Haka ne? Amma akwai cin mutunci a ciki. Shi da kanshi wani lokaci zai karantar da kaza sai kuma ya komo ya ce kaza ya fahimta, wancan ba daidai ba ne. Malam Jafar bai da irinsu. Irin wannan daman ne waɗannan marasa kunyin yaran suka ɗauko suka fara cin mutuncin Malam Albani da Malam Jafar. Malam Albani da Malam Jafar ga marasa kunya no go area ne. In ka shiga ciki ko, to sai ran da muka daina numfashi ko mun riga mun yi training ɗin wasu yaran da za su ci gaba daga inda muka tsaya. Ya ga ka san wannan. Amma wannan harkar na rantse muku da Allah ni ban niyyar sa baki a kanta ba. Kwata kwata ban niyya ba. Duk maganganu ne daga baya na ji su. Shine maganan gaskiya, wallahi daga baya na ji su. Kamar yadda yan tsageren da suke ta rashin mutunci su ma daga baya na ji su wallahi. Duk hayaniyar da ake yi yadda ka san ina wani lungu ni ba ma san ana yi. Da haka an karar da ni na ce to a kawo man bayanansu na rubutu da na sauti da na bidiyo din na ji. Ya ce ta waɗannan marasa kunya muna da labarinsu tuntuni a cikin littattafai an yi karatu kansu. Ko sai muka baje koli. Mun fara ko muka shigaltar da mu sai muka yi birki. Amma cin da wannan dagan tana kama da na 'yan tsagera, to ya gamata gaba ɗaya a musu jirgin goro. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.